أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ورحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan sallama, ‘yan uwa musulmi, wannan abin da za mu gabatar a nan shine tambayoyi ne da baikon amsa wanda suka shafi wato hukuncin sallah. A ainihin mun tsara su ne kawai don ainihin taimako ga junanmu gaba ɗaya wajen gane wasu hukunce-hukunce a cikin sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. A tambayar farko ita ce, menene hukuncin wanda ya sirrance karatun shi gurin da ake bayyanawa sai ya tuna kafin ya yi ruku'i? Ma'ana mutum ne ya zo sallah, ya yi karatu kafin ya yi ruku'i, sai ya tuna cewa ya yi karatun ne a sirrance, shi ku a bayyane ne, kamar sallar isha biyun harko, kamar sallar magariba biyun harko, kamar asuba gaba ɗayanta. Ya yi karatun ne a sirrance amma bai yi ruku'i ba sai ya tuna. Yanzu menene hukuncin shi wannan? To amsa shi ne, mutumin da ya zo sallah ya karanta sura da Fatiha a inda ake bayyanawa ya sirrance, sai da ya ƙare sai ya tuna, to ba zai yi ruku'i ba, sai ya ainihin koma ya sake wannan karatun, sannan kuma a bayyane kenan, sannan kuma sai ya yi ruku'i. Idan ya ƙare sallar shi sai ya yi ba a tsantsar ƙari ne ya yi. Idan kuma wannan mantuwa da ya yi ainihin sura ce, wato Fatiha ce, da ya kai waladdaliyin sai ya gane cewa ai karatun na ya kamata a ce a bayyane na yi shi, ni na sirrance, kuma yanzu zai shiga sura sai ya gane haka, to sai ya koma ya sake maimaito wannan fatiyar kuma ya hada da sura a bayyane. Shi ma idan ya je ya yi ruku'i, wato idan ya ƙare sallar shi, shi ma dai ba'adi zai yi. Hakanan kuma da ya zo sai ya ɗauki ainihin alhamdu, ita ce Fatiha, ya karanta aya ɗaya, biyu, uku, sai ya gane cewa ainihin sirrancewa ne yake, shi ku bayyanawa ya kamata ya yi. To shi ne a sai ya yi shi ma ba'adi in ya dai ya mance, inda ya karanta kamar aya uku sannan ya sake komawa. Misali, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kawai sai tuna a sirrance, shi ko gurin bayyanawa ne, to sai ya koma. Ba wai daga nan zai dasa daga maliki yawmiddin ya dasa kawai ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ya huddu hili ba, a'a, komawa zai yi baya ya sake ɗaukowa alhamdulillahi rabbil alamin a bayyane, sai ya tafi. Idan ya ƙare sai ya yi ba'adi. Amma ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, shikenan sai ya gane, sai ya koma ya bayyana. To wannan ainihin hukuncin da za a ce babu ƙabla a kan shi, babu ba'adi. Aya biyu ce kawai ya ainihin sirrance sai tuna ya maimaita. To saboda haka wannan babu komi a kan shi. Hakanan kuma akasin shi ma, idan aka ce akasin shi shine mutum ya bayyana gurin da ake sirrancewa, ya bayyana ayoyi guda biyu a cikin suratul Fatiha, sai kuma ya tuna ai sirrancewa ya kamata ya yi, sai ya sirrance su. To saboda haka nan ya koma ya yi su a sirrancen su. Ma'ana dai komawa ake yi, ba daga nan mutum inda ya tuna kawai zai dasa bisa ka'idar da take ba, sai ya koma ya ɗauko shi bisa ka'idar da take. To saboda haka nan idan ya ƙare sallah, inda aya biyu ne, babu komai a kan shi. Wannan kuma idan ka ɗauki ainihin wasu nan salati 18, wato fasali a cikin littafinmu na Izziya, za ka ga inda malam ya yi tambihi yake cewa lauƙara a sirran fi mahallil jahari Aw jaharan fi mahalli sirri amdan aw sahawan al-ayata wal ayataini la shay'a alaihi. Mutum da zai yi karatu a sirrance gurin da ake bayyanawa, ko ya bayyana gurin da ake sirrancewa da gangan, ya ce ko da mantuwa, duka malam ya kawo. Yace amma aya ɗaya ce ko biyu kawai, to wannan babu komai a kan shi, ma'ana sai ya koma ya sake daidaita karatun shi, kamar yadda in ka koma cikin Aharari za ka gani yana ishara da wannan cewa ka koma ɗin ka sake ɗaukowa. Sannan kuma sai ya ce amma fa idan ya yi gaba da wannan, shine ya ce iza qara'a aksara min isnataini, idan ya karanta sama mafi yawa daga aya biyu, wata zakara sai ya tuna qabla wada'u yadayhi ala rukubatayhi, sai ya tuna kafin yayi ruku'i, kamar yadda tambayar ta nuna tun farko kenan. Sai ya tuna kafin yayi ruku'i, to wannan aka ce a ada Ummul qur'ani was surati, ya sake wato uwa alqur'ani din da sura, shikenan. Ka gani wannan ya maimaita kawai, in ya ƙare sallar shi sai ya ba'adi. Ya ce amma wa in tazakkara ba'da wadi'i yadayhi ala rukubatayhi la yarji'u. Amma idan ainihin mutumin ya yi ruku'i bayan ɗauke hannun shi daga bisa gwiwoyin shi, sai ya tuna cewa fa karatun nan ya yi shi ba bisa ka'idar sirrancewa ba, shi ko gurin sirrancewa ne. Saboda haka yanzu idan ya tafi ya bar sirri, wanda ya bar sirri shine zai yi ainihin wato a ba'adi zai yi, domin duk wanda ya bar sirri to bayyanawa ya yi. Saboda haka ya yi ƙari, zai yi ba'adi. Idan kwa sai da ya ruku'i ya ɗago daga ruku'i sai ya gane, to shi kenan yanzu abin da yake kan wannan bawan Allah, yanzu shi bayyanawa ce ainihin ya bari ya sirrance, bai tuna ba har sai da ya ɗago daga ruku'i sai ya gane cewa ashe shi ya kamata a ce da karatun nan nashi a bayyane ne kuma ya sirrance, to ya yi rage. Saboda haka nan sai ya yi ainihin ƙabli. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan a taƙaice shine amsar wannan tambaya kenan da izinin Ubangiji. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan shine hukuncin wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin ganar da mu. Waɗannan tambayoyi ga su nan kamar guda ainihin biyar ne, amma yadda muka tsara su za mu yi su kowannen shi daban-daban don daɗin wato wajen fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.